Tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku yi, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe muna 'yan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan.
In ka cika kai faffan cikin uwarka ne dan halaka, fito a gaba da gaba a gwabza. Da ka ɓoye a bayan daji kana ni ihu kana cewa zo ai wani zaman sulhu da kai, gutsun uwarka.
Ba kai ba.
Na ga ma ba kai ba, mai gidan ka ma Shekau ma yi wallahi ya gama wallahi ina yake.
Bello Turji, ina kira gare ka da kai da dukkan makarabanka, ko a ina kuke, ina fata wannan sako zai same ku. Yesu baya son ku mutu a cikin wannan zunubi.
Biyo bayan nazari da masana suka yi akan bidiyon da Bello Turji ya saki na ƙarshe, sun yi hasashen cewa da alamu dai yanzu babu abin da yake buƙata kamar ya yi sulhu da gwamnatin Najeriya. Domin kuwa idan aka yi duba cikin bidiyon da yake saki a 'yan kwanakin nan, yana yawan ambatan a rungumi sulhu tsakanin al'ummar gari da Fulani a daina kashe juna, har ma yakan bayyana yadda yake yakar wasu daga cikin 'yan uwansa Fulani 'yan bindiga irin su Kabiru Mani da suka yadda a zauna lafiya. Kana idan aka lura ko a cikin bidiyon da ya wallafa a lokacin da yake ikirarin ƙwace motocin yaƙin sojojin Najeriya, za a ji da yake bayyana cewa tunda an yadda a yi sulhu a zauna lafiya, to yana nan tafa kan sojojin. Haka zalika a cikin bidiyonsa na ƙarshe yana maimaita cewa a yi sulhu a daina kashe musu 'yan uwansu Fulani, su ma su bar manoma su girba abin da suka shuka, wanda hakan ke bayyana ƙarar yadda Bello Turji yake buƙatar sulhu. Sai dai ya ɓangaren wasu daga cikin gwamnoni da al'ummar gari har ma da malaman addini suna ganin cewa batun a yi sulhu da 'yan bindigan a wannan ƙasa bata ma taso ba, domin kuwa an sha yin hakan a baya amma haƙa bata cimma ruwa ba, domin kuwa wani ƙaramin dalili na sake faruwa tsakaninsu da al'ummar gari suke sake ɗaukar makamai su shiga ƙauyuka su yi musu kisan ƙare dangi. Kana kuma babban dalili ma da zai hana a yi sulhu da su shine yadda wasu daga cikin 'yan bindigar suka riga suka mai da lamarin ya zama sana'ar su, har ma saboda isa da mallaka suke sanya wa ƙauyuka haraji, idan kuma ba a kawo ba su kashe mutanen ƙauyukan da ba su ba su gani ba. A da haka irin waɗannan babu buƙatar a yi sulhu da su, magana ce kawai ta a yi musu hukunci daidai da abin da suke aikatawa. Su kuwa a ɓangaren masu ganin cewa ai sulhu da 'yan bindigan suna ganin cewa tunda jami'an tsaron Najeriya sun ɗauki tsawon shekaru ba a kawo ƙarshen matsalar ba, to bayan sulhu da 'yan bindigar kawai shine mafita, domin gurare da dama an yi sulhun kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wasu kuwa ɓangarorin sun fita ne daga kulawar gwamnatin ƙasa sun koma biyan haraji ga 'yan bindigar domin su zauna lafiya kuma su yi noma. Mai sauraro, rubuta mana ra'ayinka a comment. Shin yin sulhu da 'yan bindigan a ringa biyan su haraji shine mafita, ko kuwa al'ummar gari su dunkule malaman su, gwamnonin su da ma masu faɗa a ji a cikin su, su tunkari gwamnatin tarayyar da magana ɗaya cewa dole a nemi mafita a kawo ƙarshen wannan abu shine daidai, domin kuwa dama su ne haƙƙin wanzar da zaman lafiya a faɗin ƙasa ga baki ɗaya rataye a wuyansu.
Babu ko shakka wannan duk yana faruwa ne ta yadda ake siyasantar da jinin mutane. Ana ji ana gani aka kashe sarkin Gobir. Ana ji ana gani saboda rashin tsoron Allah da siyasa da yin sakaci da rayukan mutane. Banda shi ai ana kashe gomomin mutane, ana kashe ɗaruruwan mutane. Wasu kawai 'yan daba, wasu kawai 'yan daba, yara ƙanana, ƙauyawa, gidadawa, mayunwata. Kaga mutum ga nan ɗan tsit amma sai bala'i, saboda an ɗau makami an bashi. Wani haka yake ɗan firit amma sai bala'i, ya addabi gari. Ce gari nan dawa ku kawo min kuɗi. Ba haka ake yi ba. Wai idan mutum ya tsaya nan ya wa'azi, sai wani mai babbaƙun kaya zo, "Malam, muna son ganin ka, za ka amsa tambayoyi." Amma kuma Bello Turji na TikTok, shi bai amsa tambayoyi ba. To ka kira an amsa tambayoyin, ka daɗe baka haɗiye ni ba. Ka ji wannan wace irin ƙasa ce? A wayi gari mutum ya ɗauki TikTok, in dai kana waya, wannan waya da ake ce ma smartphone, menene, Android, ba ta da rufin asiri. Duk inda kake an san abin da kake yi, duk abin da kake yi in dai da gaske ake yi. Shi yasa Isa Ali Pantami, Allah ya saka masa alkhairi, professor, ya ce in dai muna son a yi magani sai an haɗa kai tsakanin tsaro da ainihin abin da ya shafi technology. Duk wani layi, kowaye mai aiki da layin an san shi, kuma an san daidai inda yake, kuma ana so a same za a samai. Bayan Allah suna maulidi fa a Tudun Biri shekarar bara, Aka ɗauki jirgi aka je aka kashe su, wai da shirin kashe 'yan ta'adda. In dai za ku ɗau jirgi ku kashe wani a kuskure, ya kamata ce ga wasu sun ƙwace tankar yaƙi, sai a ɗauki jirgi a je da su da tankar yaƙin da a ƙone su, inda da gaske ake. Ya nuna ƙarya ce ake, yadda rama ce, part 1, part 2, irin dai na wasan kwaikwayo. Sai dai daɗin abin za a gama a koma ga Allah. Matsalar shine da ba za a mutu ba da an ci banza, amma mutuwa za a yi. Kowa ya san wannan.
Yanzu duba ga wannan ta'addancin da ake da wannan abubuwan, amma malami ake jira wai wata magana a je a kamo shi. Amma Bello Turji ko jiya sai da ya sabon bidiyo, ko jiya sabon bidiyo, a daidai lokacin da wannan shi ma ɗan wasan kwaikwayon Bello da Bello ne ya ɗaura kakin sojoji. Kai ba soja ba, kai ba kai kwas ɗin soja ba, kai ba kai soja ba, baka taɓa training na sojoji ko na wata ɗaya ba, ka ɗaura kayakin sojoji, wai zai je ya kamo Bello Turji. Wai yana dajin sai ga Bello Turji ya bidiyo kuma ya ce salin alin lafiya shi lau. Kuna wasa da kwakwalen mutane. Sama da shekara 10 ka san inda Bello Turji yake, amma wai sai yanzu wai zaka je ka kamo shi, wai har da sa miliyan 20, wai da duk wanda ya bada bayanan sirri. Duk wanda zai bada bayanan sirri ya kai shi ne? Duk wanda zai bada bayanan sirri akan Bello Turji bai kai shi wannan Bellon da ya je neman wancan Bellon ba, tunda har mota ya taba siya sabuwa ɗari ya bashi, ya san inda yake. Hilux sama da ta miliyan 40. Don Allah, wanda ka ɗau mota ka bashi, baka san hanyar da ka baka kai mai mota ba? Kuma yanzu duk duniyar Najeriya waye bai san inda Bello Turji yake ba? Bello Turji yana ɓoye inda yake? Kawai dai kaskanci ya same ku, kuna jami'an tsaro, kuna da dama ta bayyana a gare ku, kuna da dama da za ku yi, kun kasa yi. Yana da waya, yana Facebook, yana TikTok, yana nan yankin Zamfara da Sokoto, bai ban nan gurin ba, kowa ya sani. Wai har wani barazanar kama shi kuke yi? Muna nan muna jira, tun da kace zaka je sai ka kamo shi, ka ce kana dajin Sokoto, in dai ba a hotel kake ba, muna nan muna jira ka fito da shi. Allah ya sa dai kada yi abin kunya. Kar ku kuma kuskura ka fito mana babu Bello Turji. Yawwa, duk ka fito babu Bello Turji, ka sai ka ga tujara, kuma sai mun gaggaya ba magana. Wai ya je kamo Bello Turji. Muna nan muna binciken hotel ɗin da yake kwanci. In kuma mutum ya mana abin kunya ya dawo ba Bello Turji, to a ce ministan tsaro gaba ɗaya ya tafi neman Bello Turji. Wannan irin gaza ne, abin da za a tura mai 'yan sanda kawai su kamo shi. Ko ni yanzu kaban kuɗi ban kamo shi, me zai hana ni? To ka ban kayan aiki ka gani, wallahi ko ni ina zuwa da shi a ƙasa da awa 24. Wallahi abin asalin kayan aiki a gani, ba duka ba zagi zan zo da shi. Malam, ƙwararru nawa muke da su a ƙasar nan? Ai an san su. Kuma ba ana zuwa har fira ake zuwa a yi da shi da 'yan jarida ba, har fira ake zuwa a yi da shi da 'yan jarida. Shi ba ɓoye kansa yake ba yi. Ai shi za ku ga muna cewa a yi kaza, a yi kaza, saboda mun gano shi da gaske yake, su ba ma da gaske suke yi ba. Ka yi bidiyo kai a Sokoto, shi ya yi bidiyo a cikin daji, ya ce gashi nan cikin zaman lafiya yake, cikin aminci, yana nan yana jira. Kuma kai da zaka zo ka wuce daji direct, sai wani kwane-kwane ake, an tarin 'yan jarida, an zauna da gwamna, a wuce daji direct, ka ɗau gwamnan Sokoton da a shiga gaba ɗaya, ko ku ko shi. Da haka ɗan majalisar nan na kun tabbatar na Gombe ne ko? Ku duba mun kafin mu.
A ‘yan uwa, ina gaishe mu duka a cikin sunan Yesu. A yau innan Ruhu Mai Tsarki ya yi magana da ni domin in isar da saƙo musamman ma Bello Turji da dukkan mutanensa. Ba don komai ba, sai don in gaya muku da cewa Yesu Almasihu, wato Jesus Christ, yana son ku. A cikin Bible, a cikin tarihi na manzani na Yesu Almasihu, akwai manzo Bulus. Manzo Bulus mutum ne wanda yana da zuciya, yana da hazaƙa, yana da kishi, yana da ƙarfi, yana da iko domin ya ga Duk abin da ya sa a gaba ya ga ya cimma, musamman ma game da ga ya almajirantar ko kuma ya yi wa'azi na bisharar addini da ya gaskanta da shi a wancan lokaci na Yahudanci. Saboda haka ya tsananta ma ikkilisiya ƙwarai da gaske. Ikkilisiya ta samu tsanani a hannun manzo Bulus na matuƙa gaya, amma Ubangiji bai ji daɗi ya ga manzo Bulus ya mutu cikin wannan hali na zunubi tare da ɗaukan jini na mutane a hannuwansa ba, saboda Ubangiji baya jin daɗin mutuwar mai zunubi. Saboda haka Ubangiji, manzo Bulus wata rana yana tafiya a hanyarsa ta Damascus, ya riga ya karɓi warrant, ya karɓi pass wanda zai je ya hukunta ko kuma ya tsananta ma ikkilisiya a hanyarsa ta Damascus. Hasken Ubangiji ya bayyana da gare shi, ya buga shi ya faɗi, ya ce, "Waye ne kai, ya Ubangiji?" Manzo Bulus ya samu canjawa, daga nan ya zo ya karɓi Yesu Almasihu, ya yi tuba na gaske. Bello Turji, ina kira gare ka da kai da dukkan makarabanka, ko a ina kuke, ina fata wannan sako zai same ku. Yesu baya son ku mutu a cikin wannan zunubi. Yesu baya son ku hallaka, sai har in kun tuba kun karɓe shi a matsayin Ubangijinku da mai cetonku, domin yana son ku. Mutane da yawa na ji suna faɗa, suna cewa Allah sa a kama ka, a kashe ka, saboda ka kwana da iyayen mutane, ka kwana da matan mutane, ka kashe yaran mutane, ka hallaka dukiyan gwamnati, ka hallaka dukiyan talakawa. Eh, mun yadda duk kaya irin wannan abun, amma ni shawara na gare ka a matsayina na Dauda Ishaku, wanda aka fi sani da Dauda Zamu Manta, ina kiranka da cewa Yesu Almasihu yana son ka canja kafin nan is too late. Yesu Almasihu yana son ka dawo gare shi kafin nan is too late. Saboda Ubangiji baya jin daɗin mutuwar mai zunubi. Ga dukan wani mugu, ga dukan wani ɗan ta'adda, ga dukan wani wanda ya hana zaman lafiya a community da yake, ko a jihar da yake, ko a ƙasan da yake, ina kira gare ka, Yesu Almasihu baya jin daɗin mutuwar mai zunubi. Allah baya jin daɗin mutuwar mai zunubi. Kamar yadda ya gaya ma Annabi Ezekiel, ya ce ka gaya ma mutane da cewa bani ganin ko bani jin daɗin mutuwar mai zunubi. Haka nan nake zuwa gare ku a wannan lokaci. Kira na musamman gare ka, Bello Turji. Yana mun zafi ga yanda na ganka da hazaka. Idan da mu masu bi za mu samu mutane jajirtattu irinka wanda za su yi shahada saboda Yesu, ba su damu da menene zai same su nan gaba ba a wannan duniya, amma su damu da rai da sakamako da gobe za su samu a wurin Ubangiji. Kai, da a wannan iyali na Yesu Almasihu na wannan zamani, da za mu ce san barka. Da mun samu irin su Baba Paul Gindiri, su Baba Mangyaɗa Baka Bacci, da irin su da yawa, da irin su Reverend Gaius Dogo a irin wurare wanda na sani. Amma yau idan kai Bello Turji zaka converting this evil act da shedan ya riga ya baka, ka mai da shi hanya ne na ceton mutane daga zunubi zuwa ga rai, Ubangiji zai ji daɗinka. Ina so kuma ka sani da cewa wa'inda fa suke iya ko biyanka ko suke nuna maka da cewa wannan abu da kake yi na kashe talakawa ko sa rayukan talakawa a cikin hatsari, mutanen nan fa ba za ko ka ɗauki kuɗin nan ka ba su, su ba za su yi da kansu ba. Mutanen nan ko ka ɗauki kuɗi ka ba su, su ba za su yi da 'ya'yansu ba. To me yasa kai za su yi amfani da kai? Kamar yadda wancan lokacin manya-manyan malamai na Attaura da sojoji na Roma suke ba da okay da go ahead mashi Shawulu, wato Bulus, su ba su je sun yi da kansu ba, sai dai su tura ɗan aika. Ba ni son ka zama ɗan aikan da za a aika ka gobe, kai ka je ka dawo, ka zama na kuma an ci moriyar ganga an watsar da kai. Kafin ya zama maka is too late. Today is the right time. As you hear this message, I am calling you, Bello Turji, that you should repent. Ka tuba, ka karɓi Yesu, ka tuba daga mugayen ayyukanka, domin Yesu baya son ka hallaka a cikin wannan yanayi. Yesu baya son ka hallaka a cikin wannan hali da kake ciki. Shine na gare ka. Da fatan duk wanda yake jin wannan magana, da fatan duk wanda yake kallon wannan bidiyo, idan kana da kishi da son cetar da rayukan masu mutuwa cikin zunubi, kowane ne, ka tura masa wannan, domin kowaye Yesu yana so ya cetu domin ya samu rai zuwa mulkinsa na ranar gobe kiyama. Na gode, na gode.
Allah Ubangiji ya ɗauki jagoranci.